Ni da mijin yayata, nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure. Ni da mijin yayata.
Dama aure za ka kake koye min?
Aure kuma? Wannan wace irin magana ne, Aisha?
Ni kawai ka gaya min gaskiya. Kada ka ci gaba da ɓoye min abin da dole sai na sani. Wace ce ita?
Na ƙosa na ga wannan ranar ta zo, ranar auren mu ni da ke, domin ko zan fita daga cikin sahun masu sambatun so.
Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne.
Yaya Sadiq ɗina, rabin raina, ina nan tafa gare ka kuma zan zo da saƙon soyayya. Na tabbata za ka cika min zuciyata da ƙauna. Ina son ka, hobi.
Tashi ki ɗau takalminki ki bi shi waje ki same shi. Kafin ya fita ki masa maganar nan, kar ki rage komai a cikin zuciyarki. Kin ji abin da na gaya miki?
Aure shine martabar dukkan wata ƴa mace. Kuma ta yaya zan riƙe amana da mahaifinku ya bar min ta hanyar danƙa ku a hannun mazaje na gari?
Ina nazari ne, Umma. Kin san mazan ne, dole sai an yi nazari mai kyau.
Wannan yaron da yake zuwa wajen ki fa?
Ba na son shi, Umma. Kwata-kwata ba na son shi. Duk lokacin da na gan shi ma ni raina ƙara ɓaci yake.
Saboda me?
Ni da mijin yayata.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Tabbas na san mata suna da kishi, amma ni sai nake ganin kamar matata ta fi kowace mace kishi a duniya.
Ba gaskiya ba ne.
Me yasa?
To ai matarka kawai ka sani, ka san mata wani?
Gaskiya ne. Awal, a gurinta na ƙara sallama al'amarin mata wajen kishi. Kuma na fuskanci duk duniya ba abin da suke mutuntawa fiye da kishi.
To ai baka sani ba ne, suna mutunta shi, suna daraja shi, shi sa suka ba shi muhimmanci fiye da komai a rayuwarsu.
Kishi ba laifi ba ne, Awal, amma sai dai idan yayi yawa yana zama hauka. Wannan rayuwar da kake gani, sau da dama abubuwan da kake gudu wallahi sai kaga ya dawo maka kanka. Ma'ana kai ta tsallake abu, kai ta tsere masa, amma sai ya dawo ya faru a kankin kanka. Kuma kana ji kana gani ba yanda za ka yi.
To ai abin da baka sani ba shine mantawa suke da cewa rayuwarmu ba a hannunmu take ba, a hannun Ubangiji take. Da rayuwa da mutuwa da duk wani abu da za ka yi a cikin rayuwarka ta duniya a rubuce yake fa, Allah ya riga ya rubuta. Za ka samu wasu matan ma tun da suka yi aure shekara da shekaru har su mutu ba za a mata kishiya ba. Amma wadda kuma an rubuta mata cewa sai an mata kishiya sai fa an yi. To shi sa kwata-kwata rashin gane cewa rayuwar ba a hannun mu take ba shi sa suke tsoron yin wannan kishiyar, ba wani abu ne ba.
Wallahi haka suke.
Aisha fa tunda ta yi mafarki shikenan ta tada hankalinta, wai ita kishiya take so.
Kishiya? To ai ni ne kai Allah kishin ma zan yi mata.
What?
Ƙwarai kuwa, sai na mata kishiyar.
Kai malam. Sunanka daban, sunana daban. Ra'ayinka daban, ra'ayina daban. Kar ka ƙara bana so. Kai?
Ok, to yanzu na gano ka. Yanzu na gano inda ka fita. Ashe kai ne ka bata dama ta zo ta zauna cikin gida ta yi shishiki ta yi abin da ta ga dama kana kallon ta. Ko?
Ni da mijin yayata. Nai
Ni ce ƙaddararta kuma ni ce abokiyar zamanta ko da kuwa ba ta so.
Anisa.
Sunana ne, kuma ina so ka sani yau zan bayyana wa duniya matsayinka a wajena.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta
Kin san me yake faɗa kuwa?
Ga idanu
Na sani mana, menene a ciki? Cewa ku kawai ne ka aure ni.
Magance ga kishirwar haramci za a yi ƙwace wagga gobarar daji walla illa.
Ƙwarai kuwa, menene na magana? Haba masoyina.
Za
Ni ce ya kamata na zama a jikin wannan hoton ba ke ba. Kuma ni ce ya kamata na zama a matsayin matar shi a wannan gidan ba ke ba ce. Amma yanzu ma kar ki saki jiki. Domin a koda wani lokaci zan iya fitar da ke ni na shigo.
Nai kwaɗayin
A'a. Anisa. Anti? Ke ce a gidan?
Ni ce.
Ai ina ɗaki na ji maganganu haka ƙasa-ƙasa. Shi ne na fito, ashe ke ce?
Ni ce. Ina nan ina tsara yadda zan rayu da farin ciki na ne.
Waye farin cikin ki, Anisa?
Mijinki.
What?
Haƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan?
Sannu kawo.
Yawa sannu.
Na wuni.
Lafiya kalau.
Kawu, ina yini?
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Alhamdulillah. Na ɗan kwana biyu ban shigo gida ba.
Eh wallahi.
To ai mu'amala, alhamdulillah.
To madalla.
Mu'amala ce ta yau gaskiya ta zama abin da ya zama. Dole ne mutane suna da buƙatar a yi musu uzuri na musamman. Duba da yadda ake ciki. To amma dai alhakina ne ya zama ina yawan ta sintiri a cikin gidan ku. Wannan wani haƙƙi ne da ya hau kaina. To amma dai fatan da nake yi, ba komai, ana zaune lafiya, ba abin da yake faruwa ko?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ba wani abin da yake faruwa.
Ba komai.
To dai abin da ake buƙata zaman lafiya ake buƙata. Tunda Allah ya sa akwai shi, to hankali na ya kwanta. Sannan kuma abin da nake ta gaya muku, yau ma shi zan gaya muku. Ni ɗan uwan mahaifi irin biyayyar da kuke mahaifinku tunda Allah ya sa yana da rai. To irin wannan biyayya ita ce za ku yi. Saboda haka duk inda aka ce mutum ya faɗi ya bar ‘ya'yayensa amma yana da ƙanne, to biyayyar wannan mutumin da ‘ya'yansa za su yi masa ta tashi daga kansa tun da shi ya rasu ta dawo kan ‘yan uwansa. Haka nan duk inda aka ce mace tana da ‘ya'ya ta faɗi ta mutu, to mutuwar wannan mata biyayyar da ‘ya'yanta za su yi mata ta tashi daga kanta ta dawo kan ‘yan uwanta. Saboda haka wajibinku ne dukkanin abin da na ce ga hanyar da za ku bi, nan za ku bi. Duk hanyar da na ɗora ku ita za ku bi. Sannan kuma mahaifiyarku wajibinku ne ku yi mata biyayya. In kuna so ku ƙare da duniya lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aljannatu tahta aqdamil ummahati. Aljanna tana ƙarƙashin tafin ƙafar iyaye mata, sai idan an bi su ne za a dace. In kuka musguna wa mahaifiyarku to kai tsaye Allah kuka musguna. In kuka faranta mata kai tsaye Allah kuka faranta. Irin wannan abin da nake faɗa yau ma na faɗa shi ya kamata ku riƙa yin aiki da shi. Ai kun gane ko? Ke kuma ki ƙara haƙuri da su.
To.
Ita ce halin rayuwa.
Insha Allah.
Ubangiji Allah ya kyauta.
Amin amin. Amin, mun gode fa.
Ayin Allah.
Allah saka da alheri.
Ya Allah ya sa.
Anisa, Wallahi na matsi bikin nan ya zo a shashagali.
Anti? Ai ba ke kaɗai ba, Anti Aisha. Ni kaina na matsa a ce yau lokacin bikin nan ne ko don mu ɓalla bishasha.
Allah ko?
Sosai kuwa. Kin yi dacen samun masoyi na ƙwarai wanda kowace mace za ta so a ce shi ne mijinta. Gashi kyakkyawa ajin farko, gashi ɗan gayu, ga nera, kuma ga kirki.
Anisa, kin manta da abu guda biyu.
Sauri ki tuna mun don ka tabbas mantawa ne.
Ya iya kalamai masu daɗi da kuma ya san darajar soyayya. Anisa, ya na kin canza fuska?
Oh no, kawai ina yi miki murna ne saboda kin samu ɗan autan maza.
Ke ma ne miki fatan haka. Allah ya baki wani mai irin halin Sadiq ɗina.
A'a, ni sai dai ki bar min yayi Sadiq ɗin gaskiya.
Me kika ce?
Sai dai ki bar min Sadiq ɗin, ni shi nake so.
Ye?
A'a, irin wannan razana haka anti, har kin zaburo? To ya haƙuri, ni wasa nake miki. Allah barki da yayi Sadiq ɗinki.
Ba dole ba. Kin sani ba kansa ba na wasa wallahi.
Ana gani.
Shikenan, ni ma ina miki fatan Allah ya baki mai kamar halinsa.
Amin. Sa'an har an hau to kwantar da hankalinki, ni tsokanar ki nake ya Sadiq. Na Anti Aisha.
Ba dole ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Sadiq, lafiya me yake faruwa?
Awwal, wallahi wani mafarki ne kuma ya yi matuƙar ruɗa ni sosai.
Kaga, kwantar da hankalinka. Da yawan mafarki ba gaskiya ba ne ba. Abin da zaka ci gaba da shi ne ka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya raba ka da shaiɗan.
Haka ne Awwal, amma wallahi hankali na ya tashi sosai, na ji tsoro.
Abin da nake so da kai shine kawai ka ci gaba da addu'a. Allah zai kiyaye ka insha Allah.
Na gode, amma wallahi Awwal.
Kaga, ka bar tunawa. Duk irin wannan abubuwan ba abubuwa ne wanda zaka riƙa tunawa kana damun kanka.
Ke ƙawata, shawarar ki ta yi matuƙar amfani. Da gaske? Kai. Ai tun da na tura mata saƙon nan gaba ɗaya hankalinta ya tashi, ta gigice ta rasa ma ina ne gabas ɗinta.
Kai dan Allah.
Gaba ɗaya ta gigice in gaya miki.
Ba na gaya miki ba, ai mu fa ba mu da wasa fa.
Ai ba da sauƙi na gani, kin san ni fata na so nake ta sallama ta haƙura ta saki, tun da ni dai kan har abada ba haƙura zan yi in ban mata shi ba, na dinga ƙoƙari har sai na mallake shi. To da na ga ta gigice ɗin nan sai na ce alhamdulillah na yi nasara, na san na kuma dagewa haƙura za ta yi ba ma sai an je ko ina.
Sosai ma, ai yanzu kawai abin da ya rage zuwa ne kawai ya rage ki bayyana masa abin da yake zuciyarki, shine yanzu kawai abin da ya rage.
Ko ta mutu ko ta yi rai, ni dai za ni kuma insha Allahu za mu yi nasara, amma me mafita ta gaba?
To yanzu dai abin da yake so da ke, ki tsaya ki ƙara zage dantse, ki tunani mai kyau kuma next abin da za mu target ɗin mu na gaba.
Kwakwalwa ta fahimta
Haka za a yi kawai.
A bar shi a haka.
Eh, haka kawai za a yi.
Oh, kyakkyawa.
Anisa, hoton Sadiq ɗina nake gani akan wayarki. Me hakan yake nufi?
Anti kenan. Idan baki ga hoton yayi Sadiq a wayata ba, nawa kike so ki gani?
Ai gani ne kamar babu alaƙar hakan.
Mutumin da yake ƙaunar ki kuma yake ƙaunar umman mu, sannan yake burin auren ki kuma kike cewa babu alaƙa? Kada idon ki ya rufe anti, ki hangi wani abu na daban. Yadda yake ɗawainiya da mu, shi yasa abin yake burge ni. Haka ne yasa nake kallon hoton shi saboda na dinga mishi addu'a da kuma fatan alkhairi. Ya hana ki dalilin kuka, burin shi kullum ki yi dariya. Bayan Umma, ke kaɗai nake da ita a duniya anti. Yaya ba zan so yaya Sadiq ba? Ta yaya ba zan ɓata dare da lokuta domin yi mishi addu'a ba? Me yafi wannan daɗi? Ki gaya min Anti Aisha, akwai abin da yafi wannan daɗi?
Na gode wa Allah da ya bani kanwa mai hankali da nutsuwa. Hankalinki ya fi shekarunki yawa, Anisa.
Ai zama da ke ne ya kawo haka, anti. Kin san an ce zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai.
Allah ya miki albarka, Anisa. Allah ya baki miji na gari. Kin ga, ki kwanta ki huta. Ni ma bari in shiga ban ɗaki in fito. Kin ji ko? To in kwanta.
Okay. Allah ya bani miji na gari, gashi nan a tare da ke. Ai shi ne Yaya Sadiq. Yaya Sadiq ɗina, masoyina. Ina matuƙar son ka.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima. Jummai da su gaje.
Alhikima.
Maza ku yi garaje.
Alhikima.
Magani na kuraje.
Alhikima.
Gyara na gidaje.
Alhikima.
Maza je Alhikima zaki san lallai sun kyauta.
Alhikima.
Sauki da rahusa magani na su tamkar kyauta.
Alhikima.
Da na je don murna har jakata can nan manta.
Alhikima.
Kuma bani da damuwa tunda ni ma dai na ɗauki Alhikima. Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Mu ma mun zaɓa Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Jama'a da dama suna jin daɗin amfani da maganin cibiyar Alhikima.
Wannan gaskiya ne, shi yasa cibiyar mu ta Alhikima kullum muke ta ƙoƙari wajen sarrafa musu magungunan da suka dace da larurorinsu. Godiyar da suke ce ta sa Alhikima ba za ta gajiya ba, insha Allahu Rabbi.
Da wannan ne nake kiran 'yan uwana mata, kar a bar ku a baya wurin karɓar maganin cibiyar Alhikima.
Wannan gaskiya ne, Hajiya Fati, ba iya mata ba har da maza, domin Alhikima cibiya ce wacce take ƙoƙarin haɗa magunguna na ɓangaren kowace irin larura. Amma fa ku sani, Alhikima tana karɓar baƙuncin kowane irin mutum, namiji ne ko mace ne. Kai dai ka neme mu ta lambar wayar mu kai tsaye domin tattaunawa da mu a birnin Maiduguri, birnin Shehu da kuma Kanon Dabo da sauran manya-manyan garuruwan Najeriya. Muna da manya-manyan branch har sama da guda 12 a nan Najeriya. Ni ne naku Abdullahi Alhikima, ina godiya a gare ku al'ummar Najeriya da jamhuriyar Nijar da ma faɗin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Umma, kin san menene? Wallahi yayi Sadiq yana matuƙar burge ni.
Ni kaina shaida ce.
Kin san me yasa yake burge ni?
A'a, sai kin faɗa.
Yanda yake kula da ke kamar mahaifiyarsa. Yana ririta ki, yana nuna miki ƙauna, wallahi duk shine ma yafi burge ni. Gaskiya anti ta caɓa da miji, wallahi ina mata murna.
Kin fi kowa iya yaban yaron nan, Anisa. Hatta yayi taki ma ba ta yaban shi haka.
Ni ce ya kamata in yabe shi fiye da kowa, Umma.
Saboda me?
Saboda ni ce a madadin anti. Ni ce amsar dukkanin tambayoyinta.
Gaskiya yaran yanzu kun gaji da wayo.
Alaikum salam. A'a a'a. Sai anti na wallahi. Ta yaya Sadiq ba gaba da gaba ba. Ko ta baya sai an shirya.
Wayyo Allah na. Na gode ƙanwata, ina alfahari da ke. Ina kuma za ki je?
Sai je na gaisa da yaya Sadiq ne kafin ya tafi.
Ai ki da bakin makara, ya riga ya tafi.
Na makara?
Ƙwarai kuwa.
Ai ni ba zan taɓa makara ba har abada.
Ai kuwa kin makara, dan kuwa ya riga ya tafi ehe. Ai sai ki zauna, tunda yanzu dai kin makara. Ato.
Ina son ta, ina matuƙar son ta.
Wace ce?
Ko ƙuda ba na so ya taɓa min ita wallahi.
Wai wace ce wannan? Kake ta ambatanta haka?
Ƙanwarki Anisa.
What?
A'a. Kar ki tada hankalinki, my love. Na san halinki.
Ai dole hankali na ya tashi. Kai ma ka sani.
Dole na da ita Aisha, kuma dole na kula da ita.
Saboda me?
Saboda na fuskanci tana kula da ke sosai kuma tana ƙaunar ki tsakani da Allah. Ni kuma duk wanda yake son ki shine nawa.
Amma wallahi tallahi, my love, ka ɗauki alhakina.
To Allah ya baki haƙuri.
Ba ka laifi a gare ni.
Na gode gimbiyar gidan Sadiq. Ki kaɗai ci.
Kai ba ka laifi a gare ni.
Babu godiya tsakanin mu Aisha. Ina so na yi wa ƙanwarki Anisa kyautan bazata. Me kike ganin ya dace mu bata as a gift?
Ka san me za mu bata?
Na sani.
To me za mu bata?
Ni.
Kai Sadiq, ba zai taɓa yiwuwa ba, kai nawa ne ni kaɗai, kuma har abada ba za ka taɓa zama na kowa ba sai ni kaɗai.
To, sarkin kishi. Allah ba ki haƙuri, shikenan. An bar miki Sadiq, gani nan ki yadda za ki yi, ni naki ne na halak malak.
Anisa, kin san me kike faɗa kuwa?
A'a, ji nake hauka nake.
Mijina fa Sadiq kika ce.
Sadiq ɗin, ke bari na gaya miki, na daɗe ina kallon shi a matsayin mijina. Kawai kin aure min mijina ne. Ina so ki sani, ki shirya fita daga cikin gidan nan domin ni ce zan shigo. A da, tunanina zan iya jurewa, amma a yanzu gaskiya ba zan iya ba. Ban taɓa ganin wanda nake so, nake burin rayuwa da shi ba, kamar mijinki Sadiq. Ina son mijinki anti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin mafarki nake ko ido na biyu? Me yake shirin faruwa da ni? Wace irin matsala ce wannan? Take ƙoƙarin bijiro min gagaruma. Ya salam.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce.
Wallahi har yanzu bata ɗauka ba. Wannan abin yana bani tsoro a wurin. A sanin da na yi wa Aisha, babu yadda za a yi ta matsa kusa da wayarta. Kuma gashi yau na kira ta akalla ya kai sau 10 Awwal, amma bata ɗauka ba.
Kaga, ka yi mata uzuri tukuna. Ka san kowa da irin maybe uzurin da yake da shi a gabansa, amma kar ka ɗaga hankalinka. Ka gane?
Wani abu take yi Awwal da ya wuce uzuri na har za ta ki ɗaga min waya? Ni ne abin da take yi.
To, ai shi yasa nace kar ka ɗaga hankalinka. Ba mamaki ma wakila bacci take ba.
Wani irin bacci ne ana zaune ƙalau a wannan lokacin? Wannan ba lokacin bacci ba ne.
To abin da nake so da kai shine ne ka ba a sannu, kar ka ɗaga hankalinka, wannan duk ba wani abu ba ne. Ai yana faruwa a rayuwa.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba Awwal. Har sai na isa gida na yi tozali da ita na ga lafiyarta.
To ai shikenan. Allah ya sa dai ba wani abu ba ne yake faruwa.
Amin.
A ka ya haka? Kaga, maza maza mu je ka kai ni bakin unguwar mu ka aje ni. Ni ban shirya samun matsala yanzu ba. Tunda na kamar kai ba a daidai kake ba yanzu.
Insha Allah babu komai Awwal. Ba ka yarda da tuƙi na ba ne?
Na yarda, amma dai tunda na ga Aisha nan tana masa a cikin cakwakiya, gara ka aje ni sai ka ci gaba. Ko can da kai da Aisha ku tattara ku gane.
Gaskiya ne.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji wannan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sweetheart. Sweetheart. To ko bacci take yi ne? Aisha. Salamu alaikum. Aisha. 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 Ikon Allah. Aisha.
Sannu da zuwa, yaushe ka dawo?
Aisha. Tunda muke da ke a cikin gidan nan, ban taɓa ganin damuwa ƙuruƙuru a fuskanki kamar na wannan lokacin ba. Me yake damunki?
Babu komai.
Babu komai. Ya za ki kalli ƙwayar ido na ki ce min babu komai bayan ga komai ɗin na gani akan fuskarki?
Me ka gani?
Kin ga, ba na son wani ɓoye-ɓoye. In za ki gaya min, ki gaya min.
Kira nawa ne miki baki ɗauka ba? Yanzu kuma na zo nan na tsaya aƙalla na kusan minti 1 baki san ma na shigo ba. Tabbas akwai wani abin da yake faruwa.
Wayar tana falo. Ina zuwa.
Wai me yake damun Aisha ta ne haka?
Kaina yi min nauyi. Ji nake kamar duniya ce a kaina. Shin meye mafita? Wani irin amsa zan bai wa Sadiq ya yarda da ni? Akwai matsala fa.
Wace irin matsala? Aisha, ki sanar da ni menene ke faruwa.
Babu komai.
Babu komai? Aisha? Aisha?
Na'am.
Yaushe kika koyi ɓoye min wani abu?
Kar ka damu. Domin duk abin da nake yi, ina yi ne domin ka. Kuma duk abin da zai sa ka farin ciki shi nake buƙata. Ka ji kuma ka gani. Abin da kuma ya zo da akasin haka, ba zan so ka ji shi ba ko kuma ka ga shi. Ina fatan za ka fahimce ni.
Tun da muka yadda za mu rayu tare, ruwa da iska, rintsi ko kunci, ba za mu rabu. To duk yanayin da ya zo mana, tilas ne mu karɓe shi, mu rungume shi hannu bibbiyu, kuma mu kalle shi da idon ƙaddara. Saboda haka, ki gaya min Aisha, ko hankalina zai kwanta.
Zan sanar da kai idan lokaci ya yi.
Shi kenan, ya yi kyau.
Sadiq. Sadiq.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce. Kwakwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance. Ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji.
Assalamu alaikum.
Hayaƙinta ba farin tari.
Ya ka dawo cikin ka zauna bayan ka san na gama maka abinci gashi. Gashi can na jera maka shi a dining. Ka taso mu je ka ci.
Ba na ci, na ƙoshi.
Ya za ka yi min haka? Dan kai fa na ɓata lokaci na girka abincin nan. Dan Allah dan Annabi ka taso mu je ka ci.
Na ce ba na ci. Ina so ki san wani abu. Sai da kwanciyar hankali da zaman lafiya ake buƙatar abincin ci. Sai hankali ya kwanta ake buƙatar ruwan sha. Ki fita min daga ɗakina.
Ni da mijin yayata.
Ki fita min daga ɗakina. Lokacin da kika yanke hukuncin gaya min damuwarki, ni kuma a lokacin za ki ga farin ciki na. Kin ji na gaya miki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ya isa! Ki fita min a ɗaki. Ki fita mana!
Ni a ganina da kin je kin same ta kun yi gada gada ita. Idan kika tsaya kallon ruwa, kwaɗo sai ya miki ƙafa.
Kin san cewa shi kansa Sadiq ɗin na kasa gane kansa gaba ɗaya.
Ke baki san wani abu ba ma fa. Mutanen mu gaskiya na duniya suna da san kai. Yayi Sadiq fa duk wanda ya gan shi ya gani ya san mun fi dacewa. Bayanai na suna ƙunshi a cikin yanayin muryata. Daga ji ke ma kin san ina cikin masifa.
Masifa kuma?
Ƙwarai kuwa, ina cikin masifa ta san mijinki. Wallahi idan ban auri Sadiq ba, zan iya mutuwa.
Wallahi Umma, da gaske nake yi. Yayi Sadiq nake so, kuma shi nake so ya zama mijin aure na.
Ni da mijin yayata. Nai kwaɗayin